لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya cikin ikonsa da ƙaddarawansa da ya haɗa mu a wannan fili mai albarka, a wannan gidan TV mai albarka, gidan TV Wisal TV, wato Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya zazzago ma wannan gidan TV albarka, ya ba wannan gidan TV kariya ta musamman domin ci gaba da yaɗa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙarfafi wannan gidan TV, Allah ya sanya albarkansa a gidan TV nan. Masu aiki a cikin wannan gidan TV, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Da yake wannan darasi namu, insha Allahu za mu fara shi daga cikin wannan littafi mai suna Mace a Wurin 'Yan Shi'a. Wato a cikin wannan littafi ko a cikin wannan darasi da za a riƙa gabatarwa duk cikin mako, za ka ji yanda addinin Shi'a ya danne mata, ya tauye su, ya ci musu zarafi, ya ci musu mutunci, ya mai da su baya, ya mai da su karya ma ta fi su. Wal iyadu billah, Allah ya tsare mu. Wannan shine abubuwan da za ku ji a cikin karatun wannan littafi. Sai dai kafin mu fara bayani akan menene irin tauyewar da Shi'a suka yi da irin matsayin mace a wurinsu, ya cancanci mu yi bayanin mecece ma Shi'ar wai. Kuma bayanin mecece Shi'a ya kamata mu ji daga bakin malaman musulunci da suke nan tun lokacin da Shi'a ta bayyana, da kuma su kansu malaman Shi'a na da ba na yanzu ba, wanda suna nan ne lokacin da Shi'ar ta fito ko kuma sanda Shi'ar ta bayyana. Cikin wannan littafi za mu fara kawo mecece Shi'a kafin mu san kuma matsayin mace ɗin a wurin Shi'a. Allah muke roƙo da ya datar da mu, da ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, da ya taimake mu, da ya tabbatar da mu akan bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Farko dai ya kamata mu san mecece Shi'a. Shi'a a Larabci kuma za mu taƙaita. Shi'a a matsayin ta wurin malamai wani irin fassara aka suka yi mata. Shi'a, idan aka ce Shi'a, lafazin Shi'a a Larabce ana nufin ƙungiya ko mataimaka. Wannan shine fassaran kalmar Shi'a a Larabci. Amma a wurin malaman musulunci, Shi'a tana da nata ta'arifin, kamar yadda a wurin malaman Shi'a, Shi'a tana da nata mene ta'arifin. Har akwai hadisai da su Shi'a suka ƙirƙiro su domin su taimaki wato aƙidar tasu ta me Aƙidar tasu ta Shi'a. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya tsare mu daga wannan mummunan aƙida. Saboda haka malaman musulunci sun ce kalmar Shi'a ta zo a cikin Alƙur'ani. Don haka ne ma Ibn al-Jauzi a cikin littafin shi Wujuhuwan Nazair, wato ya yi bayanin ma'ana da Shi'a ta zo da shi a cikin Alƙur'ani, yayin da ya kawo ta da ma'ananta na wato loga kenan. Ya ce farko ana cewa Shi'a alfirak, ɗaya daga cikin lafazin Shi'a kenan. Ya ce Allah subhanahu ta'ala a faɗinsa ya ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, wayanda suka raba addinin suka kasance ƙungiya ƙungiya, suka kasance alfirak kenan a nan. Haka kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwali, ay fi firaqil awwalin kenan. Wa qawluhu wa ja'ala ahlaha shi'an, Fir'auna ya sanya mutane ƙungiya, firaq kenan, ƙungiya ƙungiya. Da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, da aka ce annabi kar ka kasance tare da waɗanda suka raba addinin su ya kasance ƙungiya ƙungiya. Na biyu, ma'anan Shi'a a larabci ana nufin mutanenka, al'ahalu wan nasab, danginka da mata iyalanka. Shi kuma wa minhu qawluhu ta'ala, na daga ciki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala hadha min shi'atihi wa hadha min aduhi. Wannan na daga cikin mutanensa, suna cikin dangin Annabi Musa, wannan kuma na cikin maƙiyan Annabi Musa, wato dangin Fir'auna. To wannan ya nuna kalmar Shi'a nan tana nufin annasabu, dangi, dangantaka. Arada ahlahu fin nasbi ila bani Isra'il, wannan aya kenan. Wa minhu qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala thumma lananzi'anna min kulli shi'atin, haka za mu ciro daga kowace ƙabila ko kowace dangi, kowane dangi kenan. Wa qawlu wa laqad ahlakna ashya'akum, wannan duk yana nufin wato dangantaka. Wa qawlu kama fu'ila bi ashya'ihim. Haka kuma abin da ke ƙara ƙarfafa cewa Shi'a wani zubi a Ƙur'ani ana nufin lafazin kalmar Shi'a cewa dangi ake ni, qawluhu wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Bayan an ambaci Annabi Nuhu ne sai Allah ya ce Ibrahim yana ciki, ba ƙungiya a nan ƙungiya ba, yana nufin cikin dangin Annabi Nuhu. Allah ya datar da mu. Arrabi'u, na huɗu kuma, ahwalul mukhtalifa, wato san rai, masu san rai, ƙungiya ƙungiya na san rai ana kiranta su ma mene? Shi'a. Kamar yadda Allah ya ce aw yalbisakum shi'an, ko Allah ya raba ku ku zama mene? Masu san rai daban-daban. Hadha warada Damagani, wannan shine wazada Damagani, za gani shi ma a cikin Wujuhu wannan Nazair din shi ya ƙara ya kawo wannan wajhan khamisan, fuska ta biyar, huwa shi'ul isha'a. Wastashhada bi qawlihi ta'ala, ya hujja da faɗin Allah subhanahu ta'ala innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladhina amanu. Kenan yaɗa fasadi, shi yaɗa abu, shi ma ana ce mai mene? Shi'a. Saboda Allah ya ce masu so fasadi ya yaɗu cikin muminai suna da azaba, Allah ya tsare mu. Yani an tafshul fahisha, masu son fasadi ya yaɗu. Sa'annan shi Ibn al-Qayyim wa shiru Ibn al-Qayyim anna lafzu Shi'a wal ashiya ghaliban ma yusta'mal fil zammi. Lafazin Shi'a ko ashiya an fa amfani da ita wurin zargi, ba wai ba amfani da ita wurin wani alkhairi ba, amma rajihi Alqur'ani yana amfani da ita ne wurin zargin wasu mutane. Walam yurid fil Qur'an illa kadhalika, kuma bai zuwa Qur'ani ba sai da hakan. Summa lananzi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Kun ga wannan a wurin zargi kenan. Sa'annan innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, wannan maganganu ne na malamai akan mecece mene ita Shi'a a larabci. Amma a lafazin Shi'a a wurin malamai na musulunci sun yi mata fassara da cewa wasu mutane ne wanda suka biyo bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an samu saɓani tsakanin wato kisan Usman da aka yi, wa'inda suke neman jinin Usman ake ce musu Shi'atu Uthman, masu goyon bayan wane? Uthman. Sa'annan kuma wanda suka tsaya tare da Sayyidi Ali bayan an yi ma'arakati Jamal da ma'arakar da aka yi ta Siffin ake ce musu Shi'atuwa, Shi'atu Ali. Ko kuma a ce sanda aka buga tsakanin Sayyidi Ali dawa da Muawiya akan ce Shi'atu Ali, Shi'atu Muawiya.
A lokacin nan Shi'a ba a matsayin aƙida ba ne, Shi'a a matsayin ƙungiyar ce dai ta wancan ita ake nufi. Amma daga baya ne abubuwa suka dinga ci gaba, har wani Bayahudan da ya zo ya ce wa Aliyu Allah, Aliyu ya kunna wuta ya dinga ƙona magoya bayan wannan Bayahudi wanda ake ce mai Abdullahi bin Saba, tare da cewa 'yan Shi'a na yanzu suna inkarin samuwan wannan Bayahudan, sun ce ma babu shi, wai ƙirƙirowa aka yi. Alhali ga wani katafaren malamin Shi'a da Allah ya ƙaddare shi da tuba, ya tattaro dukkanin littattafan sunna da na Shi'a na da da suka tattaro cewa akwai wannan Bayahudi Abdullahi bin Saba, har ma ya rubuta littafi, sunan littafin Tawdihun Naba an mu'assasi Shi'ata Abdullahi bin Saba, wato bayyan fayyace bayani akan wanda da ya assasa Shi'a ya kirkiro ta, Bayahudan nan ne Abdullahi bin Saba. Ya ce bi qalami Ahlus sunna wa Shi'a wa gairihim. Ya ce an ya rubuta ne, ya ɗaɗɗako wannan a littattafan sunna da na Shi'a da wasunsu ma, irin Orientals, wato mustashriqun, Turawa da suka rubutu kan musulunci a tunda a littattafan da sun tabbatar akwai wannan Bayahudi da ake ce mai mene, Abdullahi bin Saba. Nan kusa kusa ma wanda ya fara rubutu a kan Shi'a a zamanin da, littafi ne na kusa kusa don bai da girma, ɗan ƙarami ne haka, sunan littafin Firaqu Shi'a na Naubakhti. Abu Hassanin Naubakhti ya rubuta littafin Firaqu Shi'a. A ciki akwai wannan bayanin cewa wannan Bayahudi ne ya kirkiro mene, Shi'a a matsayin aƙida. Amma da duk Shi'ar da ake, Shi'a ce a matsayin siyasa. Alal misali, kaman saɓani ne da aka samu tsakanin Ahlus sunna kafin a zo a haɗe a nan Najeriya, ake cewa shiyar Jos, shiyarwa Kaduna. Ko lokacin ana Shi'a Jos ne, shi'arwa Kaduna na ana nufin ba ana nufi a matsayin aƙida ba ne, ana nufi ne a matsayin saɓani ne da aka samu ɓangaren Jos, ɓangaren wa Kaduna. Haka a wancan lokacin ba Shi'a ba ce a matsayin aƙida, amma daga baya Shi'a sai ta zama wani abu, wata aƙida ce mai zaman kanta wanda take inkarin Ƙur'ani, take ce ma Aliyu da Ahlul Baita Allah, wanda za su ɗauki wasu kuma a cikin Shi'an sai su ce ba Aliyu ba Allah ba ne, amma sai su ɗauki matsayin Allah duk su bashi, su ce Aliyu shi zai hisabi ranar alkiyama, ‘ya'yan shi su kansu wasu haske ne da shi a can al'arshin Allah tintin kan a halicci duniya, su ce in an mutu ma wurin Ali za a koma. Wannan a cikin littattafansu ƙanana ma irin su Nurul Ashiqin. Insha Allah ɗaya daga cikin darussan mu zan zo in muka zo bayanin matsayin da suke ɗiba suke ba imamai, zan ɗauko wa'innan littattafai Nurul Ashiqin ko Mafatihul Jinan in karanto daga cikin littafin dan mai saurare ya ƙara yaƙini. Kuma littattafai ne wanda duk wanda ya fara shiga shi a farko, littafin da za a fara bashi kenan, kaman Hisnul Muslim ne haka yake, ɗan nasawa ne aljihu, bai da nauyi. Saboda haka shi wannan Nurul Ashiqin a ciki in ka dinga jin maganganu, wannan ya shafi Shi'a, aƙidin Shi'a kenan. Kamar yadda na bayani cewa ita Shi'a a matsayinta na aƙida daga baya ne, lokacin da suka zo suka ce wa Aliyu Allah, Aliyu ya fushi, ya kira bawan shi Kambara, har yake cewa walamma ra'aitu amran munkaran ajattu naran wa nadaitu Kambaran. Yayin da na ga abu abin ki sai na kunna wuta, na kira bawa na Kambara, Aliyu ya dinga ƙona su, Aliyu ya dinga ƙona su. Maimakon su tuba sai suka dinga gudu suna bayyana nafsahu, bayyana nafsahu, ya bayyana kanshi, in ba Allah ba wake azaba da wuta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan Shi'a kenan wanda wancan ba Yahuda ya kirkiro ta a matsayin aƙida, amma shi Aliyu bai san ma wannan Shi'a a matsayin aƙida ba sai a bakin wannan ba Yahudi da ya zo ya ce anta huwa, ya ce man, ya ce Allahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan Shi'a kenan a matsayin aƙida, wanda kuma aƙidar Shi'a an ka ɗauke ta ma gaba ɗaya sun saba da musulmi a ko'ina. Sun saba da musulmi a rukunan musulunci, sun saba da musulmi a rukunan imani, sun saba da musulmi a fikihu. Wannan littattafan gaba ɗaya da sunna da Shi'a, littattafan ma ba iri ɗaya ba. Duk saɓanin da aka samu tsakanin Izala da ɗariƙa, ba su yi saɓani a rukunan musulunci ba, ba su yi saɓani a rukunan imani ba, ba su yi saɓani a littattafan fikihu ba. Amma da Shi'a da sauran al'umman musulmi sun saba tun a tushen addini, aƙida kenan, a matsayin Shi'a nan aƙida, wanda kuma na ce Sayyidi Ali shi kanshi bai san da wannan aƙida ba sai daga bakin Bayahudi, ba Allah ba ne ya Ya faɗe ta, ba manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, ba Sayyidi Aliyun bane ya faɗe ta, a'a, Shi'a ne suka ƙirƙiro ta, kuma daga nan suka kafirta dukkanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi da sauran al'umman musulmi wanda ba su bi wannan mummuna aƙidar tasu ba. Shi Aliyu nan ka ɗauki Nahjul Balaga, littafi ne kusa kusa. Ba Shi'a suna cewa Allah ne ya naɗa shi ba, muhajirun da Ansar su kuma suka tashi suka ƙwace naɗin Allah suka naɗa Abubakar. Kenan yanzu an yi takara tsakanin naɗin Allah da naɗin ɗan adam, sai naɗin Allah bai ci nasara ba, wal iyazu billahi. Wannan ma ita kanta mummuna aƙida ce, raina Allah ne. Ai Shi'a ba wani suka fara raina ba, Allah tukuna suka tsallake suka je kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan suka tsallake suka je kan sahabbai, daga nan suka ce duk sauran ma al'umman musulmi sun kafirta sai wanda ya imani cewa Allah ne ya naɗa Ali. Su kuma muhajirun da Ansar suka zama 'yan ƙwace, suka ƙwace naɗin da Allah ya yi suka naɗa Abubakar. Wannan Shi'a kenan a matsayin aƙida. Don wannan ba Yahudan abin da ya fara fesawa kenan. Bayan ya yi nisa wurin fesawa shine ya jawo aka zo aka kashe Uthman, wanda Aliyu har yana ya rubuta wasiƙa bayan ya hau khilafanci, yana cewa, yana faɗa wa gwamnonin shi na sauran jihohi a cikin littafin Shi'a mai suna Nahjul Balaga. Littafin Nahjul Balaga bai da wuyan samu. Aliyu ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnoninsa, ya ce cewa wa kana bada'u amrina annal tahaqna wal qaumu min ahli Sham. Farkon al'amarinmu da yadda abin yake, mun haɗu da mutanen Sham. Ya ce wa zahiru anna rabbana wahidu, abin da yake a fili Allahnmu da muke bauta duk ɗaya ne, wa rasuluna wahid, manzanmu ɗaya ne, wa da'awatina ila al-islami wahida, kiranmu zuwa ga musulunci duk ɗaya ne, wala nastaziduhum fil imani billahi wa bi rasuli, ba ma neman su Muawiya su ƙara imani da Allah da manzansa, wala yastaziduna na min zalika fi shay'in, mu ma ba sa neman mu da mu ƙara komai na imani. Yace al'amru wahid, al'amarin duk ɗaya ne, siwa makhtalafna fihi min dami Uthman, kawai saɓaninmu da su kan jinin Usman ne. Kenan ba wata aƙida da ta raba su. Yace wa nahanu minhu bara, mu kuma mun barranta. Kuma abin da shi dai ana Nahjul Balaga, abin da yake nuna Aliyu cewa wannan aƙida ta Shi'a da suke cewa wai goyon bayan Ali suke da sunan kafirta sahabbai da sauran al'umman musulmi, shi Aliyu dai a cikin Nahjul Balaga, wannan littafin, Aliyu ya barranta daga wannan. Yake cewa wallahi ma kanat li fil khilafatu ragabatun, wallahi ba na kwaɗayin shugabanci, khilafanci, wala fil wilayati irbatun, ba na da fatan in zama jagora, walakin nakum da'awtumuni ilaiha, sai dai ku bayan Usman ya rasu ku kuka kira ni suka in hau, da'awtumuni ilaiha wa hamaltumuni alaiha, kuka ɗaura ni akai. Bai ce Allah bane ya naɗa shi. Wa da'awtumuni ilaiha wa hamaltumuni alaiha. Kun ga Aliyu bai tare da aqidar Shi'a da ke cewa wai ai Allah ne ya naɗa shi, su kuma muhajirun da an sa suka ƙwace. Wannan yana cikin littafin Nahjul Balaga. Inda Allah ne ya naɗa shi, zai ce bai son abin da Allah ya bashi, zai ce bai kwaɗai? Kuma gashi sun ce shi ana cewa duk wanda ma bai yarda da haka ba ya kafirta. Wannan a matsayin Shi'a, a matsayin aƙida kenan, dan daga inda suka fara kenan, daga inda aka faro kenan, daga nan aka taso har abubuwan da ya dinga tatsawuri, ya dinga tatsawuri. Amma gaba ɗaya in ka kalli rayuwar Sayyidi Ali ta bambanta da abin da Shi'a suke faɗi. Bugu da ƙari, abin da ke nuna cewa su Shi'a da suke cewa Aliyu Allah ne ya naɗa shi, kuma muhajirun da Ansar suka ƙwace wannan naɗin, Aliyu ya ƙara faɗi a nan dai cikin littafin Nahjul Balaga, littafin nan na Shi'a wanda suke ce mai aqdasul kutub, mafi tsarkin littafi, dan asahul kutub a wurinsu, mafi ingancin littafi a wurinsu shine Kafi. Dan sun ce kafin nan an miƙawa Mahadi a cikin ramin shi. Sun ce Mahadi an haife shi wai ya lallaba, ya lallaba, ya gudu da Ƙur'anin gaskiya, yana can a khabi'un fi sardabis Samirra, yana can ya ɓoye a kogon Samirra ta ƙasar Iraki, Samarra da ake cewa. To ya gudu da Ƙur'anin gaskiya. To shi wannan Mahadin suka ce shi Mahadi da ya gudu da Ƙur'anin gaskiya, shi ma kaga wannan wata aƙida ce tasu. Aliyu Kamar yadda na faɗi, ya barranta daga mene? Daga aƙidunsu. To Aliyu shi kanshi yana faɗin cewa a wani wuri cikin wannan dai littafi na Nahjul Balaga, yawwa, alhamdulillah, abinda Sayyidi Ali yake cewa innahu baya'ani qauman alladhina baya'u Ababakarin wa Umar wa Uthman ala ma baya'uhum alayhi. Wa'inda suka yi min mubaya'a na cancanci in zama shugaba, in zama khalifa, su ne wa'inda suka yi wa Abubakar da Umar da Uthman mubaya'a. Sun mun mubaya'a ne nima in zama khalifa ala ma baya'uhum alaihi. Falam yakul lishahida ay yakhtara wala lil ga'iba ay yarudda. Wanda yake nan yadda aka yi zaɓi kuma daga babi da wani zaɓi, a ya zaɓi khalifa an gama. Wanda bai nan ba zai ce ban nan ba. Ya ce fa inna mashura lil muhajirin wal ansar. Aikin a zauna a zaɓi shugaba aikin muhajirai ne da ansar. Fa in ijtama'u ala rajulin, har in suka taru akan wani mutum, wa sammuhu imaman, suka ce kai ne shugaba, kana zalika lillahi rida, Allah ne yadda da wannan abu. Kenan idan da Allah ne naɗa Ali a aƙidar Shi'a da suke faɗi, ya shi Aliyu zai ce in aka zaɓi wani kuma Allah ne yadda da shi? Kenan Aliyu bai san wancan ayoyi da suke musu fassara ba, wannan hadisai da suke musu fassara Aliyu bai tattare da su. Wannan yasa Aliyu ya barranta daga ita aƙidar ta Shi'a. Aliyu daban, Shi'a daban. Kamar yadda nake faɗi, aƙidar Shi'a ta sha bamban da aƙidar shi Sayyidi Aliyu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mai karamci. Kafin dai mu shiga littafin da kyau da kyau, mu sani cewa Shi'a sun ƙirƙiro hadisai don nuna falalar ne Ali, kamar yadda kuma waɗanda ba su tare da Aliyu, Nawasib kenan, su ma sun ƙirƙiro hadisai don su ɓata Sayyidi Ali. Shi'a sun ƙirƙiro nasu hadisan, su kuma maƙiya Sayyidi Ali, maƙiya ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare mu daga dukkaninsu, su ma sun ƙirƙiro nasu mene hadisin. Ga misalin hadisan da Shi'a suka ƙirƙiro, hadisai ne duka na ƙarya. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ce mai ya neman ma Aliyu da Shi'a gafara. Wannan tatsuniya ce. Aliyu bai san da wata shi'a shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misalin hadisi na biyu suka ce Annabi ya ce mathali mathalu shajaratin, misali na misalin bishiya, ana asuluha, ni ne asalin bishiyar, wa Aliyu far'uha, Aliyu shine rassanta, wa shi'atu waraquha, su kuma Shi'a su ne ganyenta. Wannan tatsuniya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan hadisi ba. Don haka malaman musulunci tuntun irin su Ibn al-Jauzi suka fitar da wannan hadisin a matsayin na ƙarya. In ka duba cikin mawdu'at na Ibn al-Jauzi zaka ga ya kawo wannan hadisin a matsayin ƙarya ne. Da wani hadisin kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aliyu, anta wa shi'atuka fil janna, Aliyu kai da 'yan shi'anka kuna aljanna. Wannan hadisai ire-irensu suna da yawa. Su kuma makiya Shi'a, makiya ahlul bait, tunda abin asali abin daga siyasa ne ya koma aƙida, su kuma Nawasib sai suka fitar da nasa hadisan. Su ma hadisan ba su inganta ba. Ɗabarani ya fitar da irin hadisin, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ruwaito cewa ya Ali, ya kai Ali, sai ya kunu fi ummati qauman, a cikin al'ummata za a samu wasu mutane yantahiluna hubba ahlul bait, suna raya san ahlul bait, lahum nabazu, suna da wani inkiya, yusammuna rafida, ana ce musu rafidawa, qafaktuluhum fa innahum mushrikun, ku kashe su dan mushrikai ne. Wannan su kuma wa'inda suke adawa da Shi'a ne suka kirkiro wannan hadisin. To su ahlus sunna ba sa ma Annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam, suna tsayawa a matsayinsu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ba sa faɗi. Sa'annan ahlus sunna suna son sahabbai, suna son ahlul bait, ba sa kirkiran musu wato ƙarerai. Sannan lafazin Shi'a da ma'anarsa A cikin littafin Shi'a ita kanta. Insha Allah ina tunanin wannan shine abin da za mu tashi in Allah ya kai mu a darasi na gaba. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya ƙara mana taimako, da ya kuma wannan gidan TV namu albarka, ya ƙarfafi ma'aikatan da suke aiki a gidan wannan TV. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki tauhidi ya rusa shirka. Allah ya taimaki musulunci ya rusa kafirci. Allah ya taimaki imani ya rusa munafunci. Allah ya taimaki sunna ya rusa bid'a. Allah ya taimaki gaskiya da masu gaskiya. Allah ya rusa ƙarya da masu ita. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Insha Allahu sai a darasi na gaban Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أختاه لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها